Well, I mean, Lamine Yamal is the best player in the world right now.
Gasar ta cin kofin zakaru ko shakka babu ya bayyana cewa
Sensational! Absolutely outstanding! What a way to make.
Assalamu alaikum, sunana Nazir Jarmajo. Barkanmu da wannan rana ta Lahadi, 30 ga watan Nuwambar shekara ta 2025 miladiya. A daidai wannan lokaci a yau duba na tsanaki za mu yi dangane da jerin bayanai daga sassa daban-daban, musamman wasanni da aka fafata wanda tabbas dole za mu ɗaure su da kuma waɗanda ake shirin fafata wanda ƙwarai da gaske za mu yi sharhi a kansu a wannan shafi ko shakka babu. Za mu dubi bayanai daga karawar da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona ta samu nasara a karawar da suka yi da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta wato Deportivo Alaves a gasar cin kofin La Liga ta ƙasar Spaniya. Dan fa wannan kara har yanzu akwai magoya bayan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona da ba su ji daɗin yadda wannan kara ya kasance ba ko na minti guda, la'akari da yadda aka karkare wannan kara tsakanin waɗannan jerin ƙungiyoyin guda biyu ko shakka babu. Da za mu dubi bayanai tare da ɗaure wannan kara tsakanin waɗannan jerin ƙungiyoyi guda biyu insha Allah. Kafin nan kuma mu dubi wasa guda ɗaya tak da za mu mai da hankali a kansa a gasar ajin Premier shi ma wajen ɗaure shi gaba ɗaya. Karawar ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester City da Leeds United, wanda City da ƙyar suka sha a wannan wasan su ma, inda ɗan wasa Phil Foden kamar da ka sani a ƙarshen wannan wasa ya samu nasarar taɓa zare, kuma City ta samu nasarar kwasan maki 3 a cikin wannan kara ko shakka babu. Za mu dubi duka waɗannan bayanai a cikin waɗannan jerin wasanni guda biyu da aka fafata. Daga nan kuma sai hankalin mai karkata kan wato wasanni da ake shirin fafata wanda za mu yi sharhi a kansu mataki bayan mataki, dalla-dalla a daidai wannan lokaci. Manchester United za ta kai ziyara filin wasa na Selhurst, inda za ta tunkari ƙungiyar ƙwallon gaba ta Crystal Palace kamar da ka sani da misalin ƙarfe 1 agogon Najeriya, Nijar kamar da ƙasar Chadi. Akwai ɗiban yan kallo a cikin wannan kara mutum da. Akwai ɗiban yan kallo a cikin wannan wasa ko shakka babu tsakanin waɗannan jerin ƙungiyoyin guda biyu. Ka san shi ne wasa na farko a ranar Lahadi, kuma tabbas daga kansa za mu faro mu ga ya ne mai horo Ruben Amorim zai kasance a cikin wannan kara da ƙungiyarsa ta Manchester United din za ta yi da wato Crystal Palace. Idan muka karkare waɗannan bayanan, za mu dubi ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool ita ma da misalin ƙarfe 3:05 karawanta da West Ham United a gasar ta Premier ta ƙasar gida. Shin ya ne Arne Slot zai mayar da martani ne ko kuma za a ci gaba da murƙushe ƙungiyarsa ne a wannan kakan wasan a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila? Sai babban wasa ƙwarai da gaske na ranar Lahadi, karawar ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal da Chelsea, wanda Arsenal ita za ta kai ziyara filin wasa na Stamford Bridge ta tunkari Chelsea kamar da bayanai suka tabbatar. Za mu dubi wannan karan dan akwai wasu tambayoyi da nake da su kamar guda huɗu haka zuwa biyar, wanda tabbas wannan kara shine kaɗai abin da zai iya bani ansa dangane da wannan tambayoyi nawa, karawa tsakanin Chelsea da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal din a gasar Premier. Za mu yi sharhi kan wannan kara insha Allah idan ka kasance tare da ni. Sai kuma mu karkare da karawar ƙungiyar ƙwallon gaba ta Girona da Real Madrid a filin wasa na Montilivi, jerin ƙungiyoyin guda biyu da za su yi karan batta ƙwarai da gaske, kuma Real Madrid tana fatan cewar za ta ci gaba da jan zaranta ne a wannan kara, musamman idan kai la'akari da irin gwagwarmaya da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Girona take a halin yanzu a gasar cin kofin La Liga ta ƙasar Spaniya. Alhajin Allah, za mu dubi duka waɗannan bayanan dalla-dalla, mataki bayan mataki, ɗaya bayan ɗaya za mu ɗauke su domin ganin cewa mun warware zare da aba dangane da waɗannan jerin wasanni gabaki ɗaya. Amma kafin mu je ko ina, ka sani tabbas sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona za mu dangana mu faro daga karawar da suka samu nasarar doke Deportivo Alaves da ci 3-1, wasa da ɗan wasa Dani Olmo taɓa zare har zuwa biyu da shi da ɗan wasa Lamine Yamal na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona. Baban gida Dida na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona, tabbas sakonsa ya shigo, muna godiya da data 100%, kuma tabbas dole mu ka bayanai mataki bayan mataki a cikin sassanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona. A kara wannan, Barcelona tun kafin a je ko ina a mintin farko aka zira mata ƙwallo a raga. Mintin farko fa tun kafin a je ko ina aka taɓa zaren ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona. Tun daga nan nace gaskiya ko mun ki ko mun so, ɓangaren tsaron baya na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona damuwa ne wanda ya kamata Hansi Flick ya aiki a kansa. Ba wai magana ne na highline ɗin nan, wannan salo da suke amfani da shi ne 'yan wasan baya na ƙungiyar su tura can gaba sosai su yi ƙoƙarin tsaya a tsakiyar fili domin tare abokan karatun daga wannan wurin ba, ba shi ba ne kaɗai. Akwai matsaloli ne wanda idan ka kalli 'yan wasan baya na ƙungiyar zaka gane cewa akwai damuwa ko shakka babu. Ta ya aka yi wannan ƙwallon ta fita a kyautar banza haka kawai? Duk da wannan ƙarar a fili ka sani laifin ma Casado ne. Shi yasa mai horo son ya dinga bayani bayan karkare wannan kar Hansi Flick domin ganin cewa ya kare ma Casado, ya goyi bayan sa a bainin jama'a, amma na san dole yi marfaɗa dangane da gyara wannan al'amari gabaki ɗaya cikin sassanin wannan ƙungiya ko shakka babu.
Kwarai ku da gaske, wanda bayan nan ma akwai damarmaki da ƙungiyar ƙwallon gaba ta menene sunan su Alaves suka samu a cikin wannan kara, amma da yake Joan Garcia shege ne, shi yasa ya dakatar da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Alaves ɗin, yace ƙaryan su sai sun jira ƙwarai da gaske a wannan kara, tunda yana nan a tsakanin wato raga da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona take da shi da kuma wannan mai tsaron raga. Ko shakka babu, billahi lazi na ga maka, duk da Barcelona a cikin wannan kara abubuwan idan ka duba sai a hankali, wasan ba sun gamsar ba ne 100%, musamman mintuna 45 na biyu na wannan kara. Amma fa ka san me, mintuna 45 na farko a cikin wannan wasan ya kamata a ce Barcelona sun zura ƙwallo fiye da ɗaya a cikin wannan kara. Haba malam, kaga damammakin da suka dinga haɗa suna ɓararwa ne, manya-manyan damammaki masu nagarta da ya kamata a ce abokan kara ko suna tsinto ƙwallo a raga ne cikin kwanciyar hankali. Haba da Allah, waɗannan ƙwallayen duk ka ga Lamine Yamal fa daga shi sai mai tsaron raga ya fita, yanki mai tsaron ragan ya gagara buga ƙwallon a cikin raga ma gabaki ɗaya. Wallahi tallahi ya gagara buga ƙwallon a zare ma gaba ɗaya gagara buga ta. To menene kuma kake so bayan wannan a cikin irin waɗannan wasannin da kake murza? Ka riga ka gama da mai tsaron raga. Kuma tabbas ni na yi tsammanin karawar za ta kasance kamar da kasance a mintuna 45 na biyu a wannan wasan, saboda ka sani ƙungiya ce wacce ta yi rashin nasara a wasan da ya gabata a filin wasa na Stamford Bridge a gasar cin kofin zakaru, wanda shine wasa na baya bayan da ta murza bayan karawar da ta yi da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Athletic Club. Dole za ka yi tsammanin akwai gajiya na dogon tafiya da suka yi, gashi sun je an duke su, ƙwarin gwiwar su ya ragu. Dole za ka yi tsammanin waɗannan ababen, amma mintuna 45 farko bayan wannan ƙwallon da aka zira musu a raga, tabbas jerin 'yan wasan ƙungiyar sun tashi sun tsaya domin ganin cewa sun kare mutuncin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona a gaban magoya bayanta a cikin filin wasan ta. Babana, wannan Yamal ɗin da kake gani yanzu ba ya riga da ya dawo gaskiya. Ya riga da babu wani zance da ya wuce bayani na cewar Lamine Yamal yana kan matakin da ya dace a yanzu a duniyar ƙwallon gaba. Malam, yaron nan in ka irin damamakin da ya dinga haɗawa, yana shiryo tsiya gabas zai kudu da arewa, tunda shi ne mutumin da ya warware ƙwallon da Rufa'i ya saro ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona ta warware ƙwallo ɗaya da aka zara mata a cikin wannan kara. Bayan nan kaga wani tallafin zura ƙwallo da ya ba ɗan wasa Dani Olmo kafin karkare wannan kara. Haba malam, iyawa ne zallanta ga baki ɗaya kawai shine abin da ke magana. Duk da akwai wani ƙwallo da Pedri ya bashi ma wanda ya kamata a ce duk ya duk nasi wannan ƙwallon ta shiga zare, amma kaga bugo ta daga nesa, ina ya ɗaɗa ta daga nesa, ƙwallo bata shiga zare ba. Amma duk da haka ya cancanci bo la'akari da gudumar da ya ba ƙungiyar ƙwallon ta Barcelona a cikin wannan wasa. Ga ɗan wasa Dani Olmo da ya taɓa zare sau biyu, kaga shi ma alamun sun nuna ya fara samun cikakkiyar lafiya a halin yanzu, shi yasa ke taka wannan rawa. Kafin fara wannan kara, tun a sanyin safiya shugaban magoya bayan ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona ba na ke ƙorafi, ni yadda ka sani ne mai horo sai zuci in na ga dama kada in fara da Rafinha, yawa in na ga dama in saka shi a benci, in na ga dama in saka shi ya buga minti 30. Nace to fa saboda karawansu da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Chelsea ya zo na bayanin cewa a fara da Rafinha, nace masa a'a, in an fara da shi ai yayi wuri, ka jira tukuna. To shi yasa yanzu yana ga ya zo na gamo in na ga dama an ji shi a benci, in na ga dama in fara da shi. To ka gani ya fara wannan kara ƙwarai da gaske, ya ba da tallafin zura ƙwallo guda biyu, ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona ta samu nasara a cikin wannan wasa ko shakka babu. Kasan a irin wannan lokaci da ya zama na cewa an fuskanci ƙalubale a wasan da ya gabata, da yawa daga cikin 'yan wasa fa kansu yana sauka, ƙwarin gwiwarsu yana raguwa, amma kuma manyan 'yan wasa su ne suke tashi su jajirce domin ganin cewa sun mai da martani bayan gwagwarmaya da aka yi a karawan da ta gabata a kowane wasa ne da kowace ƙungiya ta fafata. Kuma gashi a wannan wasan manyan 'yan wasan ƙungiyar, musamman Lamine Yamal da shi da ɗan wasa Dani wato Rafinha, sun farfaɗo kuma sun taka rawa ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona tare da tabbatar da cewa ƙungiyar ta samu maki uku a cikin wannan kara. Ka san lokacin da ake buga wasan, musamman bayan hutun rabin lokaci da al'amura suka ɗan jirkice mai horo su Hansi Flick a cikin wannan wasa gaskiya. Da ya tashi sauye-sauyen da ya yi sauye-sauye ne na hankali da kuma lissafi gabaki ɗaya. Kaga shigar Pedri, Pedri yana dawowa yana saka kafarsa a cikin fili, alhajin Allah, magana riga da ya ƙare. Kawai ka san ga mai riƙe wasan nan ya zo kuma zai riƙe wasa wa ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona, shine abin da ya kai tsaye a cikin wannan wasa wa ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona ko shakka ba. Har ƙoƙarin tallafin zar ƙwallo ma kusa bayarwa, yanda ka san bai tafi rauni ba, irin an ajiye shi kawai ya huta ne, kuma yanzu ya dawo zai ci gaba da takarawa wannan ƙungiya ta Barcelona. Pedri jan wuya ne kawai, ka manta. Pedri gwaska ne. Duk da tsakiyar fili mai horoson ya ba da dama dan wasa Marc Bernal, wanda shi da kansa bayan karkare wannan wasa ya bayyana cewa mataki na farko kenan na dawowar dan wasa Marc Bernal cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon ta Barcelona, kuma za su ci gaba da fatan cewa dan wasan zai samu ci gaba ya kuma ci gaba da fafata wasanni a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon ta Barcelona kai tsaye a cewar wannan mai horoswa. Amma Pedri, ina ga maka, shigansa cikin wannan kara, ba ma wai shigansa a dawowansa kaɗai abu ne wanda zai saka kwanciyar hankali a cikin zukatan magoya bayan ƙungiyar har ma da 'yan wasa.
Tunda sun sani shine mutumin da yake kawo siddabarinsa tsakiyar fili, shine mutumin da idan ya baza siddabarinsa a tsakiyar fili mutane suke gagara fahimtar wasanni da suke tunkarar ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona. Mai horaswa Hansi Flick ya bayyana cewa bayan karkare wannan kara da suka yi da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Alaves, dan wasa Rafinha na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona ya tunkare shi, ya ce masa tabbas a wasanni masu zuwa ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona za ta inganta ababe a filin wasa, inda ya bayyana cewa tabbas za su jajirce domin ganin cewa sun farfado da karsashin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona sun taka rawa. Flick ya bayyana cewa abin da ya ta faɗa kenan a kwanakin baya bayan nan, kuma shi da kansa ya bayyana cewa yanzu babu lokaci ko na minti guda, tun da ka sani akwai wasannin tsakiyar mako a gasar cin kofin La Liga, kuma Barcelona za ta tinkari ƙungiyar ƙwallon gaba ta Atletico Madrid. Yace babu lokaci, don haka yanzu yanzu suke buƙatar wannan inganci da ɗan wasa Rafinha na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona ya furta. Ka san daɗin da Rafinha kenan. Shi Rafinha yana abubuwa ne kamar jagora ne shi, yana abubuwa ne kamar shugaba ne shi a cikin sassanin wannan ƙungiya, kuma shugaba ne tun da yana ɗaya daga cikin kaftin na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona. Ya tunkari mai horaswa ya ce abubuwa za su inganta a kwanaki masu zuwa. Shi da kansa mai horaswa ya bayyana cewa tabbas 'yan wasa da suke dawowa wannan al'amari zai tallafa Barcelona na ganin cewa sun farfaɗo sun kuma ci gaba da taka rawar gani kamar da ƙungiyar take tsammani da ma shi karan kansa. Hansi Flick an tambaye shi dangane da rawar da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona ta taka a kakan wasan da ta gabata, an ka bayanai da suka shafi maganar alƙalmar ƙididdiga. Flick ya bayyana cewa shi damuwarsa ba wannan ba ne yanzu. Hankalinsa ya karkata ne akan wannan kakan wasan gabaki ɗaya a cewar mai horas da 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona. Abin da ya faɗa kenan. Mai horaswan ya bayyana jin daɗin sa kan rawar da tawagar 'yan wasansa suka taka a mintuna 45 na farko, inda ya bayyana cewa ya ji daɗi kawai da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona ta ɗebi maki 3 a mintuna 45 na biyu na wannan wasan. Ka san dama idan ba yi ƙoƙari ba a yi magana kan mintuna 45, zai dai a ce maka kawai maki 3 sun shigo shi kenan buƙata ta biya. Kuma shi ma Flick ɗin hanyar da ya ɗauka kenan a wannan mataki bayan ƙarƙare wannan kara tsakanin waɗannan jerin ƙungiyoyi guda biyu. Dan kamar da na gaya maka ne gaskiya, in ƙungiya tana matakin gwagwarmaya duk abin da ta samu za ta iya ɗaukar sa domin ganin cewa ɗan wasa sun farfaɗo, kuma shine abin da Barcelona ta yi a cikin wannan wasan bayan kashi da ta sha kara da ƙungiyar ƙwallon gaba ta wato Chelsea aka yamutsa ta ƙwarai da gaske. An musu yamutsin ɗan umma ne a cikin wannan wasan ko shakka babu. Wai mai shugaban ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona ba na ce dariya nake zuwa in yi musu, nace to an ci kuka sai kuma menene za a yi tsakani da Allah dai. A to daga gidan ban kashi kun dawo gidan ban dariya, ka ai dole ai dariya. Kai ma ka sani dole ne kawai za a yi dariya ko shakka babu a cikin sassanin wannan ƙungiya. Amma kaga wanda dan wasa Gerard Martin ya taka kuwa kan bala'in nan. Gerard Martin Gwaska ne. Naga Flick yana ta jawabi a kansa gabas da yamma kudu da arewa, yana jinjina dan wasan saboda muhimmiyar guduma da ya ba ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona a cikin wannan wasan. Ni damuwa na ba dan wasa ɗaya taka rawa ba ne, ɓangaren tsaron bayan gabaki ɗaya shine damuwa na. Dan shi da kansa Flick din ya bayyana cewa tabbas dan wasa wato Eric Garcia rauni ya samu, an taɓa fuskar sa ne la'akari da cewa yana da wato rauni akan hancinsa, shi yasa suka sauya shi a cikin wannan kara. Amma fa na gaya maka kalli tawagar 'yan wasan bayan nan gabaki ɗaya, kalli karawansu da Chelsea nan. Dan wasa Pau Cubarsi shine Estevao Willian yayin wannan ɗauki ba daɗin da shi. Ka gane cewa 'yan wasan bayan su ma suna da nasu matsalolin da kuma rashin ƙwarin gwiwa da suke fama da shi a halin yanzu. Ni fa abin da nake gani kenan, ina ga maka abin da nake gani kenan. Amma a wannan kara sakamako ya samu. Ƙwarai ko saka abin da suke buƙata ya samu cikin kwanciyar hankali. Ƙwarai ko ga Rafinha ya dawo ya buga mintuna ya ba da tallafin zira ƙwallo guda biyu, Lamine Yamal ya zira ƙwallo ya ba da tallafin zira ƙwallo, Dani Olmo ya taɓa zare har sau biyu a cikin wannan wasan ko shakka babu. Wallahi ne masu kyau. Barcelona ta riga ta tsira da mutuncinta, sai dai ta yi dakon karawar Real Madrid da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Girona ta sani cewar shin za ta ci gaba da zama a saman teburi ne a ƙarshen wannan mako na wasanni ko ya ne abin zai kasance. Kwarai kwa dan abin da za su yi dako kenan a halin yanzu, sani shin saman teburi ne ko a'a mataki na biyu ne idan har Real Madrid ta samu nasarar doke ƙungiyar ƙwallon gaba ta Girona a gasar ta cin kofin La Liga ta ƙasar Spaniya. Ne ko mu haɗa da karawar Girona da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid ne ma kawai mu haɗa. Daga nan mun gama da ƙasar Spaniya gabaki ɗaya, sai hankalin mu karkata gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila, mu dubi wasan Manchester City, karawar United da Crystal Palace, West Ham United da Liverpool, da kuma babban wasa Chelsea da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal a filin wasa na Stamford Bridge. Yanzu bara mu karkare ta karawar ƙungiyar ƙwallon gaba ta Girona da Real Madrid ko shakka babu. Wasa da za a murza tsakanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid da Girona wasa ne da za a murza shi a filin wasa na Montilivi da misalin ƙarfe 9 agogon Najeriya, Nijar, kamar da ƙasar Chad. Madrid ce za ta kai ziyara. Eh, Madrid ce za ta kai ziyara a yunkurinta na ganin kyau ta da matakin nasara a gasar cin kofin La Liga ta ƙasar Spaniya. Ƙungiyar ƙwallon gaba ta Girona a wannan kakar gwagwarmaya kawai take. Rashin nasara biyu kacal take da shi, kunnen doki guda biyar da rashin nasara guda shida.
Inda take mataki na 18 a teburin gasar La Liga yanzu haka da makin ta 11. An zira musu ƙwallo 25, wanda ita ce ƙungiyar da aka fi zira ƙwallo a wannan kakar a gasar cin kofin La Liga. Amma fa a wasannin ta guda biyu da suka gabata a wannan gasa na cin kofin La Liga, ƙungiyar ta Girona ta farfaɗo ko shakka babu, tunda ta samu nasarar doke ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Alaves tare da kunnen doki 1-1 da suka yi da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Betis a wannan gasa na cin kofin La Liga. Yace su dai Girona sun rantse ne sai sun koma gasa mai daraja ta biyu. Kakan da ta gabata fa, in ga wahalar da suka sha, sun karkare a mataki na 16 ne, irin haye rijiya da bayan. Kada dai zama da cewa an dangana gasa mai daraja ta biyu. To wannan kakar ma sun dawo, babu wani sauyi ko na minti guda, gwagwarmayar ce kawai ake a daidai wannan lokaci a cikin sassanin wannan ƙungiya. Kuma gashi tarihin da ke tsakaninsu da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid baya ba su rinjaye ko na minti guda. Madrid ta tunkare su a wasanni 12 da suka gabata, ta yi nasara a takwas daga cikin waɗannan wasannin, inda ƙungiyar ƙwallon gaba ta wato Girona ta yi rashin nasara a wasanni kai tsaye guda huɗu a cikin waɗannan jerin wasanni takwas ɗin. Ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid ɗin an bayyana cewa tabbas a cikin wasannin su guda huɗu da suka gabata, ƙungiyar ta Real Madrid ta zira ƙwallo 12 ne, inda Girona bata zira mata ko ƙwallo ɗaya ba. Yace Allah ya ji kan Alonso in ya bari aka karya wannan tarihin, mutane za su yaƙe shi, yana cikin tashin hankali ƙwarai da gaske. A ce a wasa huɗu da aka buga a jere gabaki ɗaya kayi nasara kuma ka zira ƙwallo 12. Idan ka mai horo sa zo bai nasara a cikin wannan wasan ba, billahi lazi akwai damuwa. Yanzu zaka ga 'yan Madrid sun fito ne mana, musamman Isa Muhammad guda biyu, wallahi za su fito ne mana cikin kwanciyar hankali na ga maka. Amma dai za mu jira mu ga lamarin yadda zai kasance. Ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid ɗin, kamar da ka sani, a nata ɓangaren ta da matakin nasara a karawar da suka yi da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Olympiacos a gasar cin kofin zakaru ta nahiyar Turai, inda take mataki na biyar yanzu haka a teburin gasar cin kofin zakaru da maki 12. Kuma gashi duk wasu tashin hankali a ɗakin canja kayan Real Madrid, la'akari da rahotanni da muka samu a kwanakin baya bayan nan bayan karawarsu da ƙungiyar ta Olympiacos, an bayyana cewa an sulhunta, an samu maslaha tare da haɗin kai a halin yanzu da ke tsakanin waɗannan jerin 'yan wasa gabaki ɗaya, har ma da mai horaswa a cikin sassanin wannan ƙungiya. Mutumin da babu ruwansa da rikici, ba ruwansa da tashin hankali, ba ruwansa da ƙorafi a cikin sassanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid, shine fa taka rawa a wannan kakan wasan tare da zira ƙwallaye. Duk da cewa ƙungiyar ta Real Madrid tana fuskantar ƙalubale daban-daban a cikin wasanni, ɗan wasa Kylian Mbappe babu ruwansa, saboda yanzu haka ya zira ƙwallo 12 tare da tallafin zira ƙwallo guda uku da ya bayar a wasanni 18 da ya murza wa Real Madrid. Kamar da kasani, ya zara 13 a cikin wasanni 13 a gasar cin kofin La Liga ta ƙasar Spaniya. Kaga ko babu ruwansa da wani tashin hankali yayi. A to shine dai ƙungiyar ƙwallon gaba ta Girona ya kamata a ce cikin sauƙi Real Madrid za ta ɗan washe kafa da su kawai, ta yi dakon wasanta na tsakiyar mako, tunda ka sani tsakiyar makon Barcelona tana tare da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Athletic Club. Dan haka Real Madrid dama ne a gare ta na cewar a wannan wasan ta yi nasara kuma ta yi dakon dukkan abin da zai faru a karawansa da Atletico, ta yi amfani da damar da zai shiga hannunta ko shakka ba, tunda ka sani dole ne za a samu na ba cikin wannan kara, don ko ɗaya bai nasara ba ɗaya zai yi. Idan kuma babu nasara a wasan akwai kunnen doki, kuma ribar Real Madrid ne gabaki ɗaya, don ƙungiyoyi ne guda biyu wanda a ƙarshe ana sa ran cewa za su yi fafutuka tare da Real Madrid. Xabi Alonso mai horas da 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid ya bayyana cewa a cikin wasanni da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid ta murza a kwanakin baya bayan nan, tabbas ya ga ababe masu kyau a cewar mai horaswa. Ya nanata zancen cewa yana buƙatar ƙungiyarsa ta mamaye wasa, ta samu tabbaci na zamanta akan ƙwallo da tare gidanta, kuma ya bayyana cewa tabbas shi mai horaswa ne wanda yake buƙatar ƙungiyarsa wajen ganin cewa ta tare gida da kyau. Bai zama da cewa sun tare gidansu da kyau, ba su bari an zira musu ƙwallaye ba, inda ya bayyana rashin jin daɗin sa ƙarara a fili dangane da yadda ake zira wa Real Madrid ɗin ƙwallaye a kwanakin baya bayan nan, kamar da mai horo sun yi bayyana. Amma bayyana cewa suna samun ci gaba a daidai wannan lokaci a ɓangaren tsaron bayan, kuma gashi Antonio Rudiger da shi da Eder Militao sun da a cewar mai horaswa. Alonso ya bayyana cewa suna da fata mai kyau akan ɗan wasa Raul Asensio zai kasance a shirye domin tunkarar wannan kara, amma sai dai ya tabbatar da cewa Dean Huijsen bai shirya dawowa wannan wasan ba, yayin da ya ƙara jaddada cewa Franco Mastantuono ya murmure ya kuma dawo fagen daga a cikin sassanin Real Madrid, ya shirya tunkarar wannan kara da ƙungiyar ƙwallon gaba ta wato a Girona da za su yi a filin wasa na Montilivi a cewar mai horaswa. Xabi Alonso mai horas da 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid din ya bayyana cewa tabbas yana ganin cewa abu mai kyau ne ƙungiyarsa ta ci gaba da samun nasarori a wasanni, inda ya bayyana cewa babu wani tashin hankali a tsakanin 'yan wasan, kansa a haɗe yake a daidai wannan lokaci, kuma ya bayyana cewa duk wata hauragiya da ake a waje a waje ake yin ta, babu wanda ya san abin da yake faruwa a cikin sassanin Real Madrid. A cewar mai horaswa, kwanciyar hankali da zaman lafiya shine abin da yake faruwa. To mun dai ji bayanin ka Alonso, kawai shine abin da za mu ce.
Kai dai yanzu mu jira mu ga karawar ku da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Girona yadda za ta kasance ko shakka babu a ranar Lahadin nan da misalin ƙarfe 9 agogon Najeriya, Nijar, kamar da ƙasar Chad. Yanzu mu dangana gasar cin kofin Premier ta ƙasar Ingila. Ka san a gajiye nake, bacci nake ji, billahi lazi. Mu dangana sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester City kafin mu dubi manyan Liverpool, mu kuma karkare ta babban wasa tsakanin Chelsea da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal. Mai horaswa Pep Guardiola da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester City, bayan ƙarƙare karawansu da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Leeds United wanda suka yi rijiya da baya, Pep ya tabbatar da cewa ya samu nutsuwa da kwanciyar hankali bayan ya tabbata cewa ƙungiyar san ta samu nasara a cikin wannan kara a cewar mai horaswa. Ka san me, wasa ne wanda ya kamata a ce City cikin kwanciyar hankali sun samu nasarar doki Leeds United ba tare da an buga hankali ba ko na minti guda. Irin cikin nutsuwan nan ya kamata su nutsar da su kamar yadda ka gani a mintuna 45 na farko na wannan wasan. Ina ga maka, mintuna 45 na farko na wannan wasa shine lokacin da City ta taka rawan da ake tsammanin cewa za ta taka a cikin wannan kara. Suka riƙe ƙwallo, suka mamaye wasan gabaki ɗaya, suka haɗa damammaki gabas da yamma, kudu da arewa, suka kuma zira ƙwallaye tun kafin a je ko ina cikin wannan wasan. Irin cikin sauƙin nan ya kamata a ce sun mamaye Leeds United, sun hausa kamar zazzaɓi, sun kuma doke cikin sauƙi kafin a je ko ina. Kai, kafin hutun rabin lokaci a wannan wasan, City kawai gara wasan suke, irin mun fi ƙarfin kunnen abin da suke ƙungiyar ƙwallon gaba ta Leeds United a wannan kara kenan gaskiya. Abin da suka musu kenan, gara wasan kawai suka irin mu buga dai kawai dan a ce mun buga shi kenan. To daga nan sai suka saki jikin su. Shi kuma mai horaswa Daniel Farke, mai horas da 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon gaba ta Leeds United, ashe yana da ɗan takaitaccen shirinsa a cikin aljihunsa. Aka je hutun rabin lokaci aka dawo, ya sauyi, ya ce ɗan wasa Gnonto, kamar da ka sani ɗan wasan gefe, da shi da Daniel James wanda suke buga gefe da gefe, ya sako ɗan wasan gaba Dominic Calvert-Lewin da shi da Bijot su ne suka shigo cikin wannan kar. Kuma tun kafin a je ko ina mai horaswa ya ci ribar abin da yi. Dan wasa Dominic Calvert-Lewin ya zara ƙwallo a ragar ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester City. Daga nan shikenan lissafin sai sauya gaba ki ɗaya. Kwarai kuwa, daga nan City sai suka shiga hauragiya, sai ga bugun da kai sai mai tsaron gida kuma ta fito a ɓangaren ƙungiyar ta Manchester City. Tsohon ɗan wasan Manchester City Mecha shine ya taɓa zare a wannan bugun da kai sai mai tsaron gida kamar da ka sani, duk da mai tsaron raga Gianluigi Donnarumma na City ya ture wannan ƙwallon. To a nan fa aiki sai jiga ɗan yau Pep. Maganar gaskiya shine wannan sauyin da mai horaswan yayi ya jirkita ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester City lissafi, in ga ma gaskiya. Ya bar su a matakin ba su san ma me za su yi a cikin wannan kara ba gaba ki ɗaya. Kwarai kuwa, sun rasa menene abin da za su bi, wanda baya da ɗan wasa Phil Foden ya taɓa zare ƙwallo na uku da City ta zara a cikin wannan kara. Pep ka gan shi yadda ya taho da sauri ya tafi bakin layi a guje, yana ƙoƙarin ba da bayanai wa jerin 'yan wasan yadda za su yi lissafi domin ganin cewa ba su ƙara bari an zara musu ƙwallo a cikin wannan wasa ba. City ta gagara riƙe wannan kara mintuna 45 na biyu kamar da na ga maka. Sun gagara riƙe ƙwallo, sun gagara yin komai face ƙwallo da ɗan wasa Phil Foden ya zara shine abu guda ɗaya da City za ta iya gani ta ce ta taɓuka a cikin wannan kara bayan hutun rabin lokaci da suka yi da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Leeds United. Wallahi na ga maka, ba wani abin kirki da suka iya suka kawai an mamaye su ne, na ga maka an ba su wahala cikin kwanciyar hankali a mintuna 45 na biyu. Ato amma dai a ƙarshe menene abin da ya faru? Maki uku kamar da Pep ya faɗa shine abin da ya shiga cikin aljihunsu, kuma tabbas kwalliya ta biya kuɗin sabulu a cewar mai horas da 'yan wasan ƙungiyar. Mai horaswa Pep Guardiola ya jinjina ɗan wasa Phil Foden saboda ƙwallaye da ya zira a cikin wannan kara. Ka san me, muna ƙorafi kullum dangane da rashin ƙwallaye da ɗan wasa, wato sauran 'yan wasan City suke zira bayan Erling Haaland. Phil Foden ya mayar mana da martani a kwanakin baya bayan nan. Dan yanzu haka yana da ƙwallaye shida a wannan kakar tare da tallafin zira ƙwallaye guda uku kamar yadda bayanai suka tabbatar. Kaga martani ya fito. Kuma gashi Erling Haaland din yanzu ba ma ƙwallayen yake zira ba gaskiya. Saboda ana maganar kusan wasa huɗu kenan a jere dan wasan bai zira ƙwallo a raga ba, ko uku ne kan. Ina ga tun karawansu da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool, Erling Haaland bai sake taɓa zaren ko a sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester City ba. Bayan hutun wasannin ƙasashen da kenan. Karawansu da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Newcastle United, wasa da suka murza tsakiyar mako da Bayer Leverkusen, ga yanzu wannan kara da suka yi da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Leeds United. Kaga wasa uku kenan a jere Erling Haaland bai zira ƙwallo ba a gasar ajin Premier. City ta rashin nasara a biyu daga ciki. Eh, a dukkan gasanni ka abuwa City ta rashin nasara a biyu daga ciki. Ɗaya kuma sun samu nasara ƙwarai da gaske. To kaga ana iya cewar nasarar su na farko kenan da ɗan wasa Erling Haaland bai zira ƙwallo ba a wasanni da suke murza a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila wannan kakan wasan. Kasan shi rayuwa yana da wani abu. Duk lokacin da kai wasu lissafi wanda ba su kai maka ba, rayuwa zai zo zaunar da kai ya samu daidaito tsakanin wannan lissafin da bai kai maka ba da kuma yadda za a yi lissafin ta kai maka. In lissafin ya wuce tsammanin ka ma, za a zo a yi zama wanda za a samu daidaito na lissafin zai zo daidai wa daida. Abin da yake faruwa da Erling Haaland kenan a halin yanzu. A A turanci za mu ce maka XG ɗinsa, ƙwallayen da ake tsammanin ya zira su ne suke daidaita kansa a nan yanzu da ƙwallayen da ɗan wasan ya zira a cikin sansanin wannan ƙungiya. Abin sauƙi yake da shi ai. A to sauƙi abin yake da shi cikin kwanciyar hankali ko shakka babu. Za mu jira mu ga al'amarin yadda zai kasance wa ɗan wasa Erling Haaland na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester City da ma tawagar ƙungiyar ta Manchester City, wanda ya zaka sun farfaɗo bayan rashin nasarori a wasanni guda biyu a jere, sun samu nasarar doke ƙungiyar ƙwallon kafa ta Leeds United, wasan da ya kamata ce ya musu sauƙi ba. A cikin su aka warware musu aiki. Kai dai bari yanzu mu dubi bayanai da muke ɗauke da su karawar Manchester United da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Crystal Palace a daidai wannan lokaci. Da Allah ni kai ina Muhammad Mu'az Zamba na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester United, ministan sa na cikin gida. An doke Man U wallahi. An kaga yadda ƙungiyar ƙwallon kafa ta Newcastle United ta warware aiki wa ƙungiyar ƙwallon kafa ta Everton kuwa da mutum 11 ma, 11 11 suka buga, suka musu 4-1. Daga su Nico Woltemade kawai suna ta zira ƙwallaye na gama cikin kwanciyar hankali. Yace Allah sarki Man U. Eh, Allah sarki Ruben Amorim mai horar da 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester United. Ka san salon da shi Amorim yake buga yana da alaƙa akan takarda da irin abin da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Newcastle United suke. Wannan salo na 'yan wasa uku a baya, huɗu a tsakiyar fili da kuma uku a gaba. Eh, 3-4-3 ɗin nan a turanci suna da alaƙa. To tun kafin a je ko ina, tambayar da manema labarai suka yi ta yau mai horaswa Ruben Amorim a shirye-shiryen su na tunkarar ƙungiyar ta Crystal Palace shine dangane da maganar salon wasa. An masa tambaya dangane da alakanta wannan salo da ake na ƙungiyar ta Manchester United da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Crystal Palace. Ruben Amorim ya bayyana cewa ka ina bai da ba. Yanayin yadda ƙungiyar ƙwallon kafa ta Crystal Palace take ƙwallo da bambanci da yanayin yadda ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester United take ƙwallo. Ya bayyana cewa zaka iya ganin bambancin ƙwarai da gaske, zaka fahimci bambancin idan ka samu alƙalam da ƙididdiga da za su tabbatar maka da haka. Ya bayyana cewa salon da suke amfani da shi daban ne da salon abin da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester United take. Kuma mai horaswa shi da kansa ya bayyana cewa Crystal Palace ɗin ma ta fi Man U taka rawa a daidai wannan lokaci. Ya bayyana cewa ta fi Man U taka rawa a kowane mataki na wasa da ake murza a daidai wannan lokaci, kamar yadda mai horaswan ya bayyana. Yace tabbas suna taka rawa a ɗaukar ƙwallo da ake zaruzuga a tafi ta cikin hanzari domin ganin cewa an kai ta ga matakin mai tsaron raga fiye da yadda ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester United take, a cewar mai horaswa Ruben Amorim. Amorim mai horas da 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester United ya bayyana cewa idan har ka kalli tawagar ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester United a daidai wannan lokaci, za ka gani cewar ƙwarai da gaske ƙungiya ce wacce tabbas Crystal Palace ƙungiya ce wacce ta sha gaban Manchester United a dukkan irin waɗannan matakan, kamar yadda mai horaswan ya bayyana. Yace wallahi babu ƙarya cikin zancensa, gaskiya faɗa. Gaskiya faɗa kai tsaye shine kawai zancen guda ɗaya a daidai wannan lokaci. Yayi magana dangane da 'yan wasan gefe da gefen nan ba waɗannan wing backs ɗin a turance, kamar yadda mai horo sun yi bayani, 'yan wasan da suke buga gurbin lamba 2 da 3 kenan. A bayanin da ya nuna cewar kai tsaye tawagar 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United ba su isa su taka da na Crystal Palace ba a matakin fahimtar wannan salon da kuma dabaran wannan salo gabaki ɗaya. Ka san ni ban tsaya dangane da kalaman mai horo Ruben Amorim ba gabaki ɗaya gaskiya. Na tsunduma bincike ko shakka babu sosai, na ɗan zurfafa na kuma faɗaɗa domin ganin cewa na binciko menene ƙungiyar ƙwallon gaba ta Crystal Palace ɗin take fiye da Manchester United, la'akari da cewa salon duk da suke buga iri ɗaya ne. Shine bayanin. Ƙwarai ku da gaske, Man U ta kasance kamar wata ƙungiya ne kamar ƙwan wuta. Ƙwan wuta wanda a kodayaushe yana iya ɗauke wuta ya bar ɗaki a cikin duhu. Kuma idan ƙungiyar ta shiga cikin duhu, fito da ita babban matsala ne gaskiya. Karawansu da Everton yana iya kasancewa wasa wanda zai ɗauke ƙwarin gwiwar ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester United gabaki ɗaya. Saboda dama haka suke, ka san bayan karawansu da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool yadda suka farfaɗo, suka tashi suka kama Brighton, suka warware musu aiki, ƙwarin gwiwa ya ƙaru, suka samu kwanciyar hankali. Amma daga lokacin da suka kunnen doki da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Nottingham Forest, abubuwan sai suka haura gwa. Kunnen doki da menene sunan su Tottenham, shi ma ƙwarin gwiwa ya ƙara raguwa. Sai karawan da suka zo suka yi da Everton aka duke su a wannan wasan da suka fafata. To yanzu ba mu san menene ma abin da muke tsammani daga wannan toga na Manchester United ba. Amma Crystal Palace ta sha gaban Man U a wannan salo da suke amfani da shi da kuma wannan dabaran wasa gabaki ɗaya. Crystal Palace ta kasance ƙungiya ne wacce ta san lokacin da za ta riƙe ƙwallo, ta kuma san lokacin da za ta mamaye wasa, ta kuma san lokacin da za ta haɗa damammaki a cikin wasanni. Dan a wannan kakar yanzu haka rashin nasara biyu kacal suke da shi a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila, kuma ƙwallo tara kacal aka zira musu a wannan kakar a wasanni 12, wanda hakan ya tabbatar da cewa a ɓangaren tsaron baya da suka fi taka rawa, Crystal Palace ƙungiya ce wacce take mataki na biyu a wannan jadawali a bayan ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal kacal. Ta salon mai horas da 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon gaba ta wato Everton, Crystal Palace, Oliver Glasner, salo ne wanda har Shefanar da manyan 'yan wasan suke ma ko a jikinsu, suna ci gaba da taka rawa. Olise ya tafi, an zauna lafiya. Ebere Eze ya tafi a kasuwar da ta gabata, an zauna lafiya ƙwarai da gaske. Sosai ma kuwa. Gashi kuma suna amfani da wannan salo na 'yan wasa uku a bayan gaba da ka sani na wannan 3-4-3 din a turance da mai horo sa Ruben Amorim ke amfani da shi a cikin sassanin wannan ƙungiya. Kasan akwai bayanin da Oliver Glasner ya dangane da waɗannan 'yan wasa mutum uku na baya. Ya bayyana cewa abin da yasa ake amfani da 'yan wasa mutum uku a bayan nan ba wani abu ba ne illa iyaka ka rage guraben da zaka ba wa abokan kara domin ganin cewa sun saro ƙwallayen da za a zira a raga, an bugo ƙwallayen da za a zira musu a raga cikin akwatin yari da 18. Saboda an yi ittifaƙin cewar kamar da ka sani, duk wanda yake son shigo da ƙwallo cikin akwatin yari 18 ta wannan gefe da gefe guda biyu, hannun hagu da hannun dama ne. To an kawo wannan salo ne domin ganin cewar 'yan wasan da za a saka a waɗannan guraben sun tare abokan kara ƙwallon da za su kawo domin ganin cewa an zira su a raga. Kuma in ka dubi salon da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Crystal Palace take buga, zaka ce su ne ma sarakuna a wannan ɓangare na buga wannan salo ƙwarai da gaske da 'yan wasa uku a baya, huɗu a tsakiyar fili da kuma 'yan wasa uku a gaba, la'akari da waɗannan bayanai da muke karɓa. In ka dubi 'yan wasan su guda uku da suke buga wannan uku mutum mutum uku a baya, zaka ga akwai ɗan wasa na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Crystal Palace ɗin a daidai wannan lokaci, wato ni mai sunansa ne, akwai Lekwa kam, nasa akwai Lekwa ƙwarai da gaske. Eh, akwai Daniel Lekwa ƙwarai da gaske a cikin sansanin wannan ƙungiya na Crystal Palace, ko shakka babu. Ga Richards ɗin nan wanda yake buga ɗaya ɓangaren, wannan yana buga hannun hagu, wannan yana buga dama. Ga kuma ɗan wasa Marc Guehi na ƙungiyar ta Crystal Palace wanda yake ɓangaren tsaron baya da tsakiya, shine ɗan tsakiyar ƙwarai da gaske a tsakanin waɗannan mutane guda uku, ko in ce biyu, shine a tsakaninsu. To waɗannan mutanen da kake gani na gefe da gefe, in ka duba a wannan kakar wasan a gasar ajin Premier, su ne mutanen da suka fita da ƙwallo, suka fi wato kin barin a haddasa ta faru a cikin akwatin yana 18 ɗinsu. Suna cikin mutane biyar na farko. Shi Lekwa shi ne na farko, shi kuma Richards ɗin shi ne na wato huɗu a cikin wannan lissafi na mutum biyar na farko. Duk gasar ajin Premier babu ƙungiyar da take da mutum biyu a cikin wannan jadawali sai Crystal Palace ita kare, wanda ya nuna maka muhimmanci tare da fahimta da suke da shi na wannan salo da mai horo Oliver Glasner yake buga a cikin sassanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Crystal Palace. 'Yan wasan gefe da gefe, wing back ɗin nan, Daniel Munoz da shi da Tyrell Mitchell, na ga maka duk gasar ajin Premier babu ƙungiyar da take da 'yan wasa guda biyu a jadawalin 'yan wasan da suka fi sa kuzari wajen buga wasa sai Crystal Palace da take da waɗannan 'yan wasa mutum biyu. Hankalinsu a kwance, suna hawa da sauka, suna sa kuzarin, suna buga ƙwallon wannan ƙungiya. Kada ma mu yi maganar manya a wannan ɓangaren. Shi yasa ban ma ka maka 'yan wasan baya na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester United ba ne, maganar 'yan wasa uku da suke buga wannan ɓangaren tsaron baya na wato ƙungiyar ta Crystal Palace a daidai wannan lokaci. Tsakiyar fili, Daichi Kamada, Jefferson Lerma da shi da Adam Wharton, in dai maganar fahimta ne, an maganar haɗa lissafi ne, kamar tare waɗannan mutanen gabaki ɗaya. Don Oliver Glasner a bayanansa ya bayyana cewa 'yan wasan tsakiyar fili su ne mutanen da suke tallafa tare da ɗaukan duk wani ƙarfi na zira ƙwallo a raga da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Crystal Palace take da shi a cikin wannan wasa. Kaga bambancin? Kar ma mu yi maganar na Manyu. Carlos, ka san wannan da yake kamar da duk gasar ajin Premier ba wanda ya kai shi tara ƙwallaye, hana lissafi zuwa ɓangaren gidansa ya bari. Kuma ka san suna tsabaragen fahimtar da ke tsakanin su. A kowane lokaci kana iya ganin kama da yana buga wannan gurbin shi kaɗai na ɓangaren tsakiyar fili, ya tara abokan kara na kai bisa harin zira ƙwallo. A kowane lokaci kana iya ganin Wharton a wannan wurin. A kowane lokaci kana iya ganin Jefferson Lerma. Sun fahimci kansu, sun gane dukkan abin da mai horo sun ke buƙata. Amma Nico Fernandez kama ba ma gurbin sa ba ne za a tsaya ta tafka muhawara a ce maka Casemiro ya tsufa. To abin da suke da shi in mu ne fa kawai yanzu, maganar gaskiya. Duk da shi ma Amorim din ba a masa adalci, saboda a kwanakin ba nan ba wanda yake maganar 'yan wasa guda biyu da ya ce fano waɗanda an kasa ne domin su ɗinke tazarar da ke tsakanin Manyu da 'yan ƙungiyoyin da suke gaban su. Ɗan wasa Benjamin Sesko da shi da Matheus Cunha ba sa buga wasa, kuma gashi wannan kara ma babu su. Amma duk da haka 'yan ada za su yi tsammanin Amorim ya samu nasara, kuma abin da za mu yi tsammani kenan. Duk da gaskiya nasarar nasa ma ba tabbas a ciki, sai dai wani ikon Allah da sa'a. Ka san Manyu lokacin da baka yi tsammanin za su samu nasara ma gaba ɗaya sai ga sun taka rawa sun samu nasara. Amma rabonsu da su samu nasara a filin wasa na Selhurst ana maganar shekara ta 2020 ne, lokacin da ɗan wasa Anthony Martial da Marcus Rashford suka zira ƙwallo a ragar ƙungiyar ta Crystal Palace, Manyu ta nasara da ci 2-0. Za mu jira mu ga ko za su yi a wannan kara. Mu dangana karawar Liverpool da ƙungiyar ƙwallon gaba ta West Ham United a daidai wannan gabar. Ƙarfe 3:05 shine lokacin da Crystal Palace kunce, shine lokacin da West Ham United za ta karɓa kuncin Liverpool a filin wasanta, kamar yadda bayanai suka tabbatar. Arne Slot a daidai wannan lokaci ana iya cewa yanzu kam ya shiga yaƙi na ganin cewar ya aji aikinsa, bai rasa aikinsa ba a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool gaskiya.
Kwarai ku da gaske, amma kuma za su je filin wasa na West Ham United ne a daidai lokacin da West Ham suka fara farfadowa. Dan a cikin maki 9 da suka gabata da ya kamata a ce ƙungiyar ta West Ham ta kwasa, ta kwashi bakwai daga cikin waɗannan makin, duba da cewa sun fara fahimtar lissafin da mai horaswa Nuno Espirito Santo ya ka cikin sassanin wannan ƙungiya. Karo na farko Liverpool cikin shekaru 72 ta yi rashin nasarori a wasanni uku a jere da aka zira mata ƙwallaye uku, kamar yadda alƙalman ƙididdiga suka tabbatar. Yanzu haka Liverpool ta fi kusa da ƙasan teburi gasa mai daraja ta biyu kenan ba da wato saman teburin gasar cin kofin Premier ta ƙasar Ingila karawansu, wato bayan wasanni da suka fafata ƙwarai da gaske a kwanakin da suka gabata a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila. Liverpool yanzu idan ka duba za ka ga cewa sun fi kusa da ƙasan teburi maimakon su fi kusa da saman teburi, la'akari da kuɗaɗe da suka kashe a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila wajen cefano 'yan wasa. Tsakaninsu da Arsenal ya fi nisa fa da tsakaninsu da saman teburin gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila. Suna cikin tashin hankali na ga maka. Kwarai kuwa suna cikin tashin hankali a daidai wannan lokaci ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool ɗin. To yanzu dai tabbas dama ce a gare su na ganin cewa sun farfaɗo, amma da kamar wuya. Kwarai kuwa, saboda a wasannin su guda huɗu da suka gabata a wajen gida, ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool an doke sa waɗannan wasannin, kuma an zira musu aƙalla ƙwallaye biyu a cikin waɗannan wasannin da suka fafata. Idan baka manta ba dai, lokaci na ƙarshe da suka je birnin London ma doke su aka yi, wato a wannan wasa da suka fafata kai, hasali a wasannin su da suka fafata guda biyar da suka gabata a birnin London duka doke su aka yi. Duk an doke su. To dole ne West Ham United ta samu ƙwarin gwiwa daga waɗannan bayanan gaskiya. A cikin rabansu da nasara a birnin London ana maganar wasanni biyar da suka gabata, kuma wasannin su huɗu gabaki ɗaya wajen gida da suka gabata duk an doke su, kuma an zira musu aƙalla ƙwallo biyu. Haba da Allah. West Ham United dole ta samu ƙwarin gwiwa daga wannan lissafin gaskiya. To shine dai West Ham ɗin a daidai wannan lokaci za ta yi yaƙi ne na ganin cewa ta ci gaba da tafiya akan mataki mai kyau bayan farfaɗuwa da suka yi ƙwarai da gaske, kuma sun samu nasarori a wasanni guda biyu da suka fafata da suka gabata a filin wasan su na gida, kamar yadda bayanan suka nuna. Dole su samu ƙwarin gwiwa ƙwarai kuwa. Amma lokaci na ƙarshe da suka doke Liverpool a filin wasan su na Selhurst, wacce filin wasan su na birnin London, lokaci ne da ya kasance watan Nuwambar shekara ta 2021. To shine dai kaga nan ma akwai matsala gaskiya, tunda filin wasa na ƙungiyar ta West Ham ya zama kamar wani gidan biki ne wa 'yan wasan gaba na ƙungiyar ƙwallon gaba ta wato West Ham United din gaskiya. Ƙwarai kuwa, kamar wani gidan biki ya zama, musamman idan kai la'akari da yanayin yadda wasannin suke tafiya. Kakan da ta gabata 5-0 suka musu tun kafin aje ko ina a wannan wasan da suka murza. Akwa ya nuna cewa gidan bikin su ne, ko shakka babu. To sosai ma kuwa, amma tambayar shine a halin yanzu 'yan wasan gaba na Liverpool suna da ƙwarin gwiwa da za ma su yi bikin ne? Shine tambayar. Isak shiru, Hugo Ekitike shiru, ɗan wasa Muhammad Salah ba kanta, Cody Gakpo tsit, Florian Wirtz kar ma mu ce komai a kansa kawai, ya fi mana rufin asiri. Kar mu ce komai a kansa. To a dawo da Nunez kawai. Darwin Nunez, mu je ƙasar Saudi Arabia mu roki Al Hilal su ba da dama ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool ta biya kuɗin jirgi ya dawo kawai, shikenan. Ko Roberto Firmino za a ɗauko ne, ko dai sai an je an ce mano Sadio Mane, a mu je ƙasar Jamus mu ce a ba da Luis Diaz kawai ya dawo. Kuskure ne sallamar da shi. To yanzu dai za su ce mutuwar Diogo Jota ne. Bari ka ji bayanin da ya fito daga cikin sassan Liverpool. An bayyana cewa Edwards, wanda ya kasance shine daraktan ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool din, shine mutumin da suka zauna suka gana da Arne Slot a kwanakin baya bayanin da suka gabata a makon da karkare. An ce sun yi ganawa na mintuna 45, wanda a wannan gana an bayyana cewa abin da ya jagoranci wannan tattauna ba wani abu ba ne illa iyaka haƙuri. Wanda wannan Edwards ɗin shine mutumin da ya ɗauko takardu masu fejina 60 ya ka bayanai dalla-dalla wa mahukunta a cikin sassanin Liverpool, ya gamsar da su su kame horaswa Arne Slot, kamar yadda bayanai suka tabbatar. An bayyana cewa a cikin sassanin Liverpool ba hankalin sa kwance ke, babu zancen buga hankali ko na minti guda. Kwarai ku da gaske suna ganin cewa ƙungiyar ta Liverpool tana takarwa sakamakon wasa ne ba ta samu, kamar yadda bayanai suka tabbatar a cewar tattaunawa baki na ba. Arne Slot an bayyana cewa Liverpool ɗin ta fahimci cewa yana gwagwarmaya da ababe da dama da suka kawo rudani a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool. Kwarai kuwa, wanda ana ganin abin da yake faruwa ga baki ɗaya yana da gagarumar alaƙa da rashin ɗan wasa Diogo Jota da suke a cikin sansanin wannan ƙungiya, wanda ana ganin wannan yana kawo matsala 100% wa ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool a cikin wasanni da ake fafata ƙwarai da gaske a cikin sansanin wannan ƙungiya. An bayyana cewa yanzu haka ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool ɗin tabbas suna sa ran cewa mai horaswa Arne Slot zai karkare daga mataki na ɗaya zuwa mataki na biyar a teburin gasar ajin Premier don su samu tikitin dangana gasar cin kofin zakaru a kakan wasa mai zuwa, duk da wannan ƙalubale da suke fuskanta. Yace to shikenan. Amma dai kun san ka ci gaba da tafiya haka ba na biyar da zafin ko? Dan yanzu kuna nan 12 ne a teburin Premier, wataƙila ma wasannin da aka buga nan kun ƙara nutsewa. Amma bari mu gani karawansu da West Ham United inda zai kasance.
Yunwa nake ji. Mu karkare ta a sansanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea da Arsenal, karawan da za su yi. Ƙarfe 5:30 shine lokacin da waɗannan jerin ƙungiyoyi guda biyu, Arsenal da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea, za su ɓarke gumi a filin wasa na Stamford Bridge. Karan batta ne tsakanin jerin ƙungiyoyi guda biyu wanda yanzu haka ɗaya tana mataki na ɗaya, Arsenal kenan, a teburin Premier, ɗayar kuma tana mataki na biyu a teburin wannan gasa. Karan batta ne tsakanin jerin ƙungiyoyi guda biyu wanda suka fi taka rawar gani a wannan kakar a gasar ajin Premier, la'akari da abin da muke gani a teburin gasar cin kofin Premier ta ƙasar Ingila yanzu haka. To, yaya ne kan abin zai kasance? Abubakar Umar yan ganki, Estevao Willian zai barna ne ko yaya ne abin zai kasance? Kabiru Karama, mutanen ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal. To shine abin da za mu jira mu gani a daidai wannan lokaci a cikin sansanin wannan ƙungiya. Wannan wasan wasa ne wanda ƙwarai da gaske ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea su ne ni a ganina suke da tambayoyin da za su ba mu ansa akai domin ganin cewa mun ƙara sanin menene abin da Chelsea take ɗauke da shi a cikin ranta, ƙudurinta a wannan kakar wasan, ko shakka babu. Ƙwarai ku da gaske, ya ne Adamu Mahmud, mutanen jihar Bauchi, ya abin zai kasance a wannan kara? Ka san shi in dai maganar ƙwarin gwiwa ne, tabbas ba shi a cikin sassanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea. Tambaya na farko a cikin sassanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea shine, ta yaya ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea za ta ɓalla ɓangaren tsaron bayan da a wannan kakar ba ita su zara ƙwallo a raga? Chelsea a wannan kakar su ne a mataki na biyu a zira ƙwallo a dukkan gasanni a duk jerin ƙungiyoyin da suke ƙasar Ingila, kamar yadda bayanai suka tabbatar. Dan yanzu haka Chelsea ta zira ƙwallo 41 a dukkan gasanni a wasanni 19 da suka fafata, inda Arsenal ce kaɗai ƙungiyar da ta fi zira ƙwallo a wannan kakar wasan. Wanda wannan an sanya kai ni ga matakin tambaya na biyu da nake da shi. Shin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea, 'yan wasan ta na baya tare da 'yan wasan tsakiya gabaki ɗaya, za su iya taka tare da 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal a hare-haren zira ƙwallo da za su kai, musamman la'akari da mintuna 45 na biyu da muka gani a karawar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal da Bayern Munich, wanda ka sani bayan duk duniya babu ƙungiyar da ta kai ta zira ƙwallo a raga? Arsenal ta kama ta, ta dakatar da ita daga zira ƙwallo a raga a karawar da suka yi, kuma ita Arsenal ɗin ta zira mata ƙwallo, ko shakka babu. Bangaren 'yan wasan baya na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea nan ma dai wannan shine gwaji mai kyau na farko da za su karɓa a kwanakin baya bayan da gaskiya. Dan a duk wasannin da muke ta zuga su sun buga, ba a zira musu ƙwallaye ba. Kana ji ai, a cikin duk waɗannan wasannin in ka duba za ga wasanni ne da za su cikin sauƙi suna iya samun nasarori a cikin su. Duk da karawansu da Barcelona, za ka yi tsammanin Barcelona ta taɓuka wani abin kirki da kuma zira musu ƙwallo a raga. Amma wannan jan katin shine ka musu na kasu a wannan wasan da suka fafata ƙwarai da gaske. To tambayar shine, shin dawowar Martin Odegaard, Victor Gyökeres da ya bi tawagar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal zuwa sansanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea, da shi da ɗan wasa Gabriel Jesus, shin tawagar 'yan wasan baya na Chelsea za su iya taka musu birki? Idan baka manta ba, mai horaswa Enzo Maresca shine mutumin da ya ɗauki tawagar Chelsea ya dangana suka tunkari PSG, ƙungiyar da a wannan lokacin ba wanda kai ta taka rawa da zira ƙwallo a raga tare da warin jini da suke, saboda duk wanda suka kama kawai shanye jininsa suke cikin kwanciyar hankali. Ya taka musu birki, ƙungiyar su ta yi nasara a wannan kara. Wannan a ƙasar Amurka ne, yanzu kuma a filin wasan su ne gaban magoya bayan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea. Suna da dama, suna da gagarumar dama, amma shirin da mai horaswa Mikel Arteta zai zo da shi, wanda wannan ya mai da ni ga tambaya na farko na cewar tawagar 'yan wasan da duk wannan kakar ba wanda ya kai su taka rawa wajen tare gida, shin Chelsea za ta iya balla su? Estevao Willian zai fara wannan karawa? Shin ɗan wasa Pedro Neto zai ci gaba da jan ragamar tawagar ƙungiyar ƙwallon gaba ta Chelsea, tunda shine mutumin da kullum ke buga wasanni a ɓangaren gaban nan? Alejandro Garnacho ne ko ɗan wasa Estevao Willian ko kuma wato Pedro Neto ne? Shin Joao Pedro zai dawo tawagar ƙungiyar ƙwallon gaba ta Chelsea? Duk waɗannan tambayoyi ne da Enzo Maresca zai iya ansa mana su, kuma wannan ansa shine zai kasance nan yadda wannan kara zai kasance wa ƙungiyar ƙwallon gaba ta Chelsea a cikin wannan kara. Bangaren Arsenal, zaka iya cewa ko ba Gyökeres ma ba ruwansu, saboda in ma babu Gyökeres ɗin shine abin da yake ƙara ba su dama su taka rawa a cikin wasanni. Maganar gaskiya, da irin rawar da Mikel Merino ne yake taka, yana ba su wani fasali na daban ne. Ina gawa bala'i kawai suke duk wanda suka kama. In ƙarya ka tambayi bayan, billahi lazi mu da muka je kallon wasan mun ji hada, mun san me muka gani sosai ma kuwa, mun san ya ne abin ya kasance ƙwarai da gaske. Ka ji tambayoyi na guda biyu, to bari ka ji tambaya na uku. Tambaya na uku shine, ta ya za a yi jerin ƙungiyoyin guda biyu su taka abokan kara su birki a maganar ɓangaren zara ƙwallo a bugun kusurwa da bugun tazara? Dan a wannan kakar ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal ta fi kowa zara ƙwallo a bugun tazara da bugun kusurwa, ƙwallo 14. Chelsea ce a mataki na biyu da ƙwallo 10. A bugun kusurwa da bugun tazara ba, ya za su kasance? Ga fafutukar tsakiyar fili, Moises Caicedo da ɗan wasa Declan Rice, alhajin Allah, akwai ɗiban ƴan kallo.
Kwarai ku da gaske, waɗannan manyan wasannin wani lokaci ka rabu da su ko su buga kayan su, ka kalla ka ji daɗi, shine kawai abin da zaka yi. Shin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea a wannan wasan, tambaya na ƙarshe, za ta iya taka irin rawar da taka a kara da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona kai tsaye, ta ƙara ba da bayanin abin da take ɗauke da shi a wannan kakan wasan? Tambaya ne da za mu jira mu ga yadda al'amarin zai kasance a wannan kara da waɗannan jerin ƙungiyoyi guda biyu za su fafata. Ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea a wasannin su 11 da suka murza da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal, nasara ita suke da shi kamar yadda bayanai suka tabbatar. Arsenal ko bayanai sun tabbatar da cewar wato wasannin su da suka gabata guda shida a filin wasa na Stamford Bridge ba a doke su a ko ɗaya daga cikin waɗannan wasannin ba kamar yadda bayanai suka tabbatar. Kwarai ku da gaske, to wannan sakamako na wannan wasan, idan har Maresca ya sake yin tsiyarsa, ya shiryo wata alkafura, ƙungiyar ƙwallon gaba ta Chelsea ta samu nasara, tabbas wannan nasara zai kasance abin da zai sauya kakan wasan Chelsea ne gabaki ɗaya. Tsammani zai sauya a cikin sassan wannan ƙungiya. Kwarai ku da gaske, duk wani lissafi da ake dangane da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Chelsea, wannan lissafi zai sauya gabaki ɗaya. Arsenal ko ta nasara, ana iya cewa ta ɗora ne kawai daga inda ta tsaya. Fafutukar su na neman lashe gasar ajin Premier, ana iya cewa sun ƙara taka wani mataki, za su ba da tazarar maki 9 a saman wannan teburi na gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila. Za mu jira mu ga yadda wannan kara zai kasance. Idan kuma Arteta ya ɗauki hanyar wato rashin yin kasada a wannan kara, shi ma abu ne mai kyau, kada ya yi kasada, ya lallaɓa wasan. In an yi kunnen doki ma ba shi da asara. Lissafi ne aka yi domin ganin cewar ba a jefar da komai da komai ba, a lallaɓa abubuwa, saboda akwai wasu alƙalman ƙididdiga gaskiya da na karanta na cewar kakan da ta gabata, a cikin wasanni takwas da mai horo sa Mikel Arteta ya tunkarin manyan ƙungiyoyi guda tara da suka karkare a teburin gasar ajin Premier a kakan da ta gabata, a waɗannan wasanni da ya fafata a wajen gida, ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal ta yi kunnen doki guda biyar kamar yadda bayanai suka nuna. Nasara ɗaya kuma kacal ta samu a cikin waɗannan wasannin. Kaga abu ne wanda yake nuna cewa Arteta ba mutum ne wanda yake son yin kasada a cikin irin waɗannan wasannin a wajen gida ba, amma kakan da ta gabata ne, lokacin ba shi da togar mai nagarta irin wanda yake da shi a halin yanzu. Za mu jira mu gani ƙarfe 5:30 yanda wannan kara zai kasance. A daidai wannan gabar da ka ƙarshen wannan faifan bidiyo, kada ka manta za ka iya subscribing a wannan channel domin ci gaba karɓar sahihan bayanai a ko ina kake a faɗin duniya a kodayaushe. Muna godiya da gudunmawar ka 100%. Sai anjima.